So kenan littafi na 10. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin so kenan. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda kuma a wannan lokacin ba tare da tunani na biyu ba Haidar ya shaida wa Alhaji Sabo ya haƙura da karatun idan har ma zai samu auren Rumaisa. Shi kuma Alhaji Sabo ya sanar da shi idan har ma sun gamsu da tarayyarsu bayan aure zai fi kowa farin ciki da tafiyar su karatu matsawar sun gamsu da riƙon da suka wa junansu. A littafin da ya gabata idan masu saurari ba ku manta ba a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Yana komawa gida ya sanar da ‘ya'yansa ya samu matar aure kuma Oke ya sanar da yayansa ya samu matar aure kuma yana son a je masa tambaya, inda kai tsaye yayan nasa ta ce zai samu abbansu da ‘yan uwansa da maganar sai su masa magana. Sai dai tun kafin maganar ta je ko ina mama mahaifiyar Haidar ta daka tsalle ta dire kan cewa ɗanta ba zai auri ‘yar Bintu ba, matar da ta riga da ta mallake shi tun yanzu, ina kuma da ya auri yarinyarta. Magiyar duniya Haidar ya yi amma mama ta ƙi yarda. Duk da yayyensa da mahaifan sun yi bincike akan Rumaisa da iyayenta amma ba su samu wata matsala ba sai alkhairi, amma fa mama ta ƙi amincewa da batun. Ta ce ita ba wannan magana ba zai yiwu a yi ba. Cikin zazzaƙar muryarta ta amshe karatun musaffar da suke tare da Malam Hamid. Ta yi shiru tana zare idanuwa sannan ta sake maimaitawa bata ankara ba ta ci saukar bulala a jikinta. Ta ɗago ta dubi Malam Hamid tana faɗin Malam ban fa yi gurin ba. Cikin shagwaba ya harare ta yana faɗin wa ya hana ki? Ta ƙara turo baki tana faɗin ban fa kai gurin a hadda ba, gwadawa ne na ga ko zan iya. Ya kaɗa kai yana faɗin baki kai gurin ba dai? Ta ce eh mana. Ga mamaki 'yan ajin sai suka yi sai ji yayi suna faɗin to ki yi haƙuri, ai kan ma me za su yi in ba kallon kallo ba. Sai wannan ta kalli wannan, wannan ta kalli wancan, wannan ta kalli wannan, suna wannan ya kalli wancan. Suna sigina alaman dai akwai magana anjima. Kafin Malam Hamid ya katse su da faɗin to bari na yi miki shafin sai a ɗora tunda dai kin fara. Haka suka ci gaba har aka shiga surar gaba inda Rumaisan ta yi gurin ta ɗauki karatunta. Bayan an fita sallah Mariya ta dube ta tana faɗin munafuka, dama akwai something something tsakanin ki ma da malam, amma shine kika ƙi ki gaya mana ko? Humairan ta ce bar yar aya, ni fa dama tun sanda ma take cewa kamar ma yana cikin damuwa na sanda wakilin da walakin goro a miya. Rumaisa ta galla mata harara tana duba Ummi ta ce dan Allah Ummi yaran nan ba su raina min hankali ba dan Allah. Mutumin da ko kwalliya ma bai iya ba za ku wani cewa wai da walakin. Ni fa kun san na fi son guy ɗan wanka kuma ɗan love, ai kun gane ko? Shewa suka saka suna tafawa, hakan ya janyo hankalin malamar da ke kula da masu alwala ta fara faɗa tana yi musu faɗa. Cikin ƙasa-ƙasa da murya Humairan ta ce ke mu yi sauri kar wancan madandiyar ta ƙaraso, kun san fa ba mutunci gare ta ba, sai da ce za ta ɗauke mu ta mana duka. Mariya ta riƙe ƙugu tana faɗin da an yi ruwa da ƙanƙara wallahi. Rumaita ta ce a'a fa Mari, mu dai ba mu kai ba daidai, duk abin da aka yi mana mu muka siya da kuɗin mu, don haka ma mu yi sauri wallahi mu wuce. Kin san ni ba na son harkar zubar da aji, kana zaune zaman zaman ka za a kama ka a zane ka a cikin mutane, ai wannan wulaƙanci ne. Ummi ta ce ai kam ina bayan ki, wai ke Sadi kin san ma me ake cewa akan mu kuwa? Musamman ke Sadi, Mari da Rumi, ku bari mu koma aji sai na fesa muku duk abin da na ji labarin ake magana a kanmu. Daga haka suka mai da kai suka yi alwalarsu suka tafi aji. Sai da suka zauna a benci sannan Maryam ta ce ke Ummi gaya mana uwar da aka ce a kanmu. Ummi ta harare ta tana faɗin wallahi dai kan karki nemi ki ji wallahi. Mariya ta faɗa tana ɗaga mata hannuwa tana faɗin kin gani ba neman magana nake nema ba, maza maza sanar da mu me aka ce. Ummi ta gyara zama ta ce wai cewa aka yi ‘yan ajin Malam Hamid ɗin nan tashin balaga suke ji da shi, musamman ko ukun nan. Ta yi magana tana nuna su Rumaisa kafin nan ta ɗora da faɗin wai wani Wani gani gani muke musu, ga wani shegen tako da muke, wai mu a dole 'yan mata, bayan daga mai duwawun kura sai mai na sauraro, sai mai na sauro da na fanteka da waye waye. Wata shegiyar dariya suka sake tare da faɗin, sawa sawa dar wallahi. Mariya da Rumaisa suka tafa. Mariya ta ce, ki ce dai mun tsokale wa makiya idanuwa lallai. To wace ce mai duwawun sauro a cikin mu kuma? Eh, Rumaisan ta yi ƙofa tana faɗin, ya wuce da ni ko Ummi suke? Ke dai kan ai sai na kura, ita kuma Sade na fanteka. Sadiya ta ce, lallai ma Rumaisa, wato ni ce ma mai duwawun fantekar ko? Halan ma Malam Hamid da tun sanda ma suka saka shewa ya leƙo ya girgiza kai yana faɗin, sannun ku ko kun ji ko? Allah ya shirya min ku wallahi, musamman ma dai kan ke Rumaisa, Allah ya shirya mini ku. To wannan shine takaitacce. Abubuwa da yawa sun faru har bayan watanni 6. Abubuwa da dama da suke faruwa a wata 6 nan, ciki har da ɗaurin auren Sadiya da ya ƙarami da aka yi bayan an kai ruwa rana da Anti Laila, inda ta ce daga rana irin ta wannan lokacin ta zare hannunta a lamarin auren Hamid, idan ya so ma kar ya je aure har ya mutu a rayuwarsa. Mama kam ta zuba masa idanuwa kawai dai, sai dai kullum cikin yi masa addu'a take kafin nan ta sanya ƙannensa makarantansu da zummar su gane mata yarinyar da yake son aure da halinta. Sai dai duk yadda suka so su gano ta sun kasa, saboda zuwa lokaci an sake canzawa su Rumaisa malama zuwa Malama Jidda, wadda a baya ba sa shiri samma, amma zamowarta malamar su ya sanya suka fuskanci juna tsakanin su. Dama suna mata kallon biri ne, ita kuma tana yi musu kallon ayaba. Ganin dai su Abdul Hakim sun kasa gano wace ce wadda Hamid ɗin ke son aure, ya sanya mama da kanta ta shiryo ta zo makarantar ba tare da Hamid ɗin ya san da zuwanta ba. Sai ta sanar da shi ta zo ne don su gaisa da ɗalibansa. Aji aji ya rinka kai ta har ya ƙaraso ajin su Rumaisa, ya ce, to mama, ga ajin 'ya'yanki, kin gan su can. A ƙarshe ni ban san ma amfanin zuwan nasu makaranta ba, kullum suna kurya, ko karatun ma bana jin suna bayarwa. Mama ta yi murmushi kawai sannan ta yi sallama ta shiga ajin. Malam Hamid ya ce da Malama Jidda, yau ga mamata ta zo za ta gaisa da ku. Gaba ɗaya ajin suka haɗa baki suka gaida ta, banda su Rumaisa da sai da ta gama gaisawa da yaran aji sannan suka gaishe ta. Malam Hamid ya nuna Mariya yana faɗin, mama kin ga wannan Mariyan kenan. Sannan ya nuna Humaira, ita ma ya faɗa mata sunanta. Sai a ƙarshe ya nuna Rumaisa da ke tsakiyarsu ya ce wannan kuma, ya yi shiru sannan ya ce wannan ‘yar take kuma sunanta Rumaisa. Mama ta jinjina kai sannan ta ce Allah ya yi muku albarka. Rumaisa da tun shigowar mama kanta ke ƙasa, dama sauran ‘yan aji su suka amsa da amin, amma ita kan shiru ta yi. Sai da maman ta fito sannan ta dubi Sadiya da tare suka zo tana faman zabga murmushi ta ce, ke kam dai lafiyanki sai dariya kike babu adadi. Sadiya ta sake faɗaɗa murmushinta sannan ta ce, mama baki fuskanci yarinyar da ɗanki ke so ba har yanzu? Mama ta tattare fuska alaman mamaki sannan ta ce, ban fahimce ki ba. Sadiya ta furzar da huci daidai lokacin da take karyar da kwanar mota zuwa kan babban titi sannan ta ce, yana son ta, tana son shi, amma bana tunanin kowannensu ya san da ɗan uwansa yana son ɗan uwansa. Maman ta taɓe baki tana faɗin, yoma Sadiya, banda abun Alhussein me zai da wannan 'yar tatsitsiyar yarinya? Wallahi na tabbata ko ke da kike ƙanwarsa da kin yi auren wuri sai kin haife ta. Sadiya ta ce, ai mama ba daga nan take ba, ko jikarsa ce idan yana son ta kuma da aure tsakaninsu ba zai kankantar da ba kankantar ta ba zai hana aure ba haka kuma. Amma sai kuma ta yi shiru don tana jin tsoron kar ta faɗi abin da bai kamata ba. Mama ta dube ta jin ta yi shiru sannan ta ce, amma me filfili ki sanar da ni komai don ni da ke abokan shawaran juna ne. Sai da Sadiya ta ji wannan magana ta yi shiru na wasu mintoci sannan ta ce, mama sai nake ganin kamar akwai abin da Big Brother yake ɓoyewa a kansa, don na tabbata ba rashin wanda yake so ne ya hana shi aure ba, har da wani ma abun, don a duk sanda ma za a yi masa maganar aure na fahimci yana shiga wani hali, kuma ma na tabbata yana son aure. Kawai dai wannan dalilin ne ya hana shi yin aure. Ya kamata ki yi bincike sosai mama. Mama ta shiru tana nazarin kalaman Sadiya a cikin kanta, inda Sadiyan ma bata sake cewa komai ba, ta barta don ta yi nazarin abin da ya kamata ta sanar da ita. Bangaren Sadiq da Mariyarsa kuwa, Habibti, kin ga yadda kika yi kyau kuwa?
Sai nake ganin kamar ma ke kullum kyau kike ƙarawa. Murmushi tai tana faɗin, kai dai kan Habibi, ka faɗi gaskiya, ko dai tsufa na fara? Yara biyu fa, ga na uku a ciki. Kaɗa kai yayi yana faɗin, oh, yanzu na gano sirrin, wato dai baby na ne ma ya sanya ki kika ƙara kyau ko? Ta turo bakinta gaba tana faɗin, tab, wallahi dama da abuna, bayan ma muni ma zai sa ne ma da ya ƙara da ya ƙara da ba dan ma muni zai sa ne ba, ai da ya ƙara fin haka. Ka ma manta ma yadda hanci na ya koma a cikin nanas, lokacin da nake da cikin nanas, yadda hanci na ya koma, hanci yayi wani fu kamar mafan kasau. Dariya ya ƙyalƙyale da ita yana hango yadda ta koma, idan cikinta ma ya tsufa, ina ma ruwan buhu haka take komawa. Aikan ma ya ƙara santsirewa da dariya da ya tuna yadda ta wani kumbura. Ta ɓata fuska tana faɗin, wai abban nanas, menene ma haka? Allah ma sai na gudu wurin MB. Har ma sai na haihu zan dawo. Ya waro idanuwa yana faɗin, rufa min asiri, ina mutu maza ma su kai ni ba mata ba. Allah ya wuci zuciyar sarauniyar zuciyata. Murmushi ta sanan ta ce, ni kan ma ya labarin Rumaisa kam? Shiru yana kallon ta, zuciyarsa na bugawa da sauri sauri babu adadi. Ambaton sunanta kawai dai da ta yana ƙoƙarin dawo masa da mikin sonta wanda ma ya ɗauki lokaci yana yaƙice shiga da fita wanda yake a zuciyarsa. Sai da ya wata guda baya zuwa Islamiyya kaɗai don kar ma ya ganta, ya kasa cire ta kuma a zuciyarsa. Duk da haka kuma ya yi nasara, domin dai a yanzu ka alhamdulillah ya ɗan samu kaso kaɗan cikin 100 na soyayyar da yake mata ya ragu. Sai dai yana shiga cikin makaranta da ita ya fara tozali zaune kusa da Malam Hamid tana bashi hadda, sannan ta sake abin da ya ruguza dukkanin wani ƙoƙarin da ya na hana tasirin soyayyarta a zuciyarsa. Zuwa ta har inda yake bayan ta kammala hadda ta kuma nemi izini, Malam Hamid ya bata, sannan ta tambaye shi dalilin rashin zuwansa na tsawon lokaci tare da fatan yana cikin ƙoshin lafiya. A lokacin gudun da zuciyarsa yake hana shi magana yayi har tsawon minti kafin nan ya buɗe baki da ƙyar da ƙarfin zuciya da zuciyarsa ta ga mai nauyi ya sanar da ita matarsa ce bata da lafiya. Sosai ta nuna alhininta, sannan ta yi masa fatan samun lafiya ga matar tasa. Kana ta baro shi da raɗaɗin zuciya wadda ya gagara gane ya za a iya magance. Yinin ranar sukuku ya yi shi hakan kuma ya a wannan yinin dai kan ya yanke shawarar barin soyayyarta na har abada a lokacin da ya fahimci irin kallon da suke wa juna ita da Malam Hamid. Kasancewar tunda ya zama babba kuma magidanci, dole ya gane me ake nufi da mecece so. Ɓangaren Rumaisa kuwa durƙushewa take gaban abbanta da ke zaune bisa kujera yana kallonta. Zuciyarta na bugawa da sauri-sauri sakamakon al'amarin da ke faruwa a cikin zuciyarta ta a yanzu. Ina sauraron ki Rumaisa, kin yi shiru, so nake yau ta kasance rana ta ƙarshe da zaki ban amsa gamsasshiya akan wannan yaro Haidar don mu san matsaya guda ɗaya. Na gaji da wannan sakarcin naku daga ke har shi, saboda Allah kuna nema ku maida mu ƙananan mutane. Idan ke kika ce ba kya so a kai ruwa rana, kika dawo kika amince a bashi dama ya turo, sai kuma shi ma ya ƙi turo iyayen nashi, haba dan Allah, har sai kun sake wani faɗan tukunna sai ya nemi turo iyayen nashi ko me. An yi haka, an yi haka fa har sau uku, don haka ma na gaji. Idan yi yi, idan ba yi ba a bar shi, shi ya tafi makarantarsa, ke kuma ki samu wani ki aura. Yanzu ke ya kike ciki? Har yanzu kina son shi ko ba kya son shi? Sosai zuciyarta ta matse, ta rasa ma yadda ma za ta yi a cikin idanuwanta da zuciyarta take hango movement ɗinsu masu daɗi, irin tattali, soyayya, kulawa da suke ba wa juna, irin kalamai da wasiƙu da suke aika wa junansu na kulawa. Akwai lokacin da ba ta jin za ta taɓa mantawa, ya kawo mata saitin gyaran gashi ta yi amfani da su ranar ta yi kwalliya sosai, ta sanya mayafi ƙarami a kafaɗa. Hakan ya bayyana gashin da ya sha gyara zube a kafaɗarta. Kasancewarta ba ta amfani da abun ɗaure gashi, da gangan ya bugi ɗan kwalin ya faɗi ƙasa da ta yi ɗaurin ture ka gatsiya. Ta yi saurin mayar da shi yayin da shi kuma ya ɗage ya zage yana ta zuba sambatu akan yawan gashinta da ƙyalli da kyan da ya yi masa. Akwai kuma lokacin da ta yi rashin lafiya, fuskarta ta kumbura har idanuwanta ya zama abun kallo. Ya susuce yana nuna tsananin alhininsa har da ƙoƙarin taɓa gashin idanuwanta, domin da yawan lokuta idan suna tare yakan Ma manta da shi malami ne mai yi wa mutane wa'azi, sai tana tunatar da shi. Don har akwai sanda ya sumbaci gefen kumatunta. Tabbas Haidar ya iya soyayya kuma makura ne shi a gurin tattali da tarairayar mace. Baya da abokin da za ta misalta shi da shi wurin kulawa da ba da tarairaya wanda za ki ji kamar za ki narke. Rumaisa, muryar Abba da ya kira ta da ƙarfi a karo na barkatai, ta dawo da ita hayyacinta wadda ta jima da faɗawa kogon tunani. Ta ɗago ta kalle shi idanuwanta tab da hawaye ta ce, Abba, ba wai bana son Haidar bane, halayyansa marasa kyau nake gudu. Da farko dai mahaifiyarsa ba ta so na, hakan kuma barazana a cikin rayuwar aurena ne. Sannan yana da yawan kai ƙara. Ɗan abun da bai taka kara ya karya ba sai ya je ya sanar da momi, ita kuma ta sani gaba da faɗa tana ta min faɗa. Sannan idan na yi fushi sai ya kwanta rashin lafiya, sannan ya yi ta turo min ma mutane suna bani haƙuri. Ni kuma gaskiya bana son na aure ragon namiji wanda kowa zai na min kallo ina cutarsa. Gashi yaro ne ma fa Abba. Alhaji Sabo ya yi shiru yana nazari kafin ya ce, shikenan, Allah ya haɗa kowa da rabon shi na alkhairi, amma ki sani kar ki sake ki sake ya sake yi miki wani daɗin baki ki yarda da shi, saboda bana magana guda biyu, kuma dalilin da kika kawo sun kai ki rabu da shi, domin yawan kai ƙara ba shi da daɗi ga uwa uba mahaifiyarsa da bata son ki shine babban abu. Gashi yana kwanciyar jinya saboda ki, hakan zai sa ta ƙara tsanar ki. Sai dai batun yaro ba wata matsala ba ce, don wani yaron ya mafi wani babba iya riƙe aure. Gashi kin kori Sufiyanu, shi ma yaron kirki ne domin na san shi farin sani, amma saboda tsabar wauta kika ce wai wani wai yayi miki gajarta, ke dogo kike so. Ke yanzu fi sabilillahi ba zubar min da mutunci kika yi ba, tunda da aini ma gajere ne yanzu, don ko dai da kafin na yi ƙiba dogo ne ni siriri. Sosai dariya ta zo wa Rumaisa, amma ta yi murmushi ta ce, ka yi haƙuri Abba, ba rabon juna ba ne mu, tunda dai wani baya auren matar wani. Abba ya ce, haka ne, Allah ya sa hakan shine yafi alkhairi. Sannan ina mai sake maimaita miki nasihata akan ki ji tsoron Allah kuma ki kare mutuncinki da martabarki a duk inda kika tsinci kanki ta ɗiya mace. Kar ki yi wasa da sallah, domin sallah tana hana aikata alfasha kuma kariya ce a gurin musulmi, sannan guzuri ce a ranar lahira. Ki yawaita ambaton Allah, zai kasance da ke a kowane lokaci. Kar ki wasa da askar na safiya da na maraice, domin kariya ne daga dukkanin sharri, daga sharrin mutum ko kuwa na shaidanu. Tashi ki je, Allah ya miki albarka, ya baki miji da zuri'a ta gari mai albarka. Rumaisa ta miƙe bayan ta amsa da amin, sannan ta fita. Bangaren Haidar kuwa, faɗan irin tashin hankali da ya shiga a lokacin da Alhaji Sabo ya kira shi ya sanar da shi ya haƙura da neman auren Rumaisa bata baki ne, domin ba zai misaltu ba, don sosai yake matuƙar ƙaunar Rumaisa, sai dai ya rasa dalilin da ya sanya suke fuskantar matsaloli a cikin soyayyarsu bayan yana da tabbacin ita ma tana son shi. Wasa-wasa ƙaramar magana fa tana ƙoƙarin ta zama babba, domin dai lokaci ɗaya Haidar ya fara rama a tsaye saboda yawan tunani, don ko cikin mutane yake sosai yake faɗawa tunani, a yi ta magana bai ma san ana yi masa magana ba, kafin kuma ya fara ciwon kai mai tsanani wadda ya kai shi kwanciyar rashin lafiya. Tashin farko likitoci suka bayyana wa iyayensa wani abun da ya sanya a ran shi da har ma ya janyo masa hawan jini, wanda a yanzu ya hau jininsa sosai ba kaɗan ba. Sosai abun ya ƙara ɓata wa mama rai, kuma ta yi rantsuwa ta ƙara akan ba shi babu shi ba Rumaisa, ko da ko hakan na nufin ƙarewar rayuwarsa, to gwara ta haƙura da shi da ya auri Rumaisa. Ta yi ƙofa tana ƙara faɗin, wallahi Aliyu ka fita idona, tsaba zubarwa kai mutunci, har namiji kamar kai zai tsaya ciwo ya kama shi saboda wata yarinya can. To wallahi ka sani ban haifa wa mace kai ba don ta wahalar da kai ba. Ka ji ko? Ka ji abin da na ce, ban haifa wa wata ɗiya mace kai don ta wahalar min da kai ba. Haba, dama uwarta ta yi kane-kane akan dukiyarka, duk wani shiga da fitar kuɗinka daga hannunta yake. Sannan ta zagaya ta liƙa maka figaggiyar ‘yarta yadda za ta fi ɓamɓararka da kyau ko? Ni fa dama tuntuni wannan bintar ba ta yi min ba wallahi, tun kafin ma ka zo min da maganar ‘yarta. Don haka ka cire ‘yarta a zuciyarka, don wallahi ka ji rantsuwar musulmi ko?
Ba kai ba yarinyar nan, kuma ko bayan raina ban yadda ka aure ta ba. Wai ma ina ƙafa da ƙafa malam da ƴan uwanka suka je suka nema maka auren Khadija. Khadija ba, ina ka kai alƙawarin auren na Khadija ne wai? Haidar da ke cikin tsananin ciwon ƙirji da kai kawai dai lumshe idanuwa yayi, don ma baya jin zai iya magana a wannan lokaci da yake cikin wani hali, mummunar hali wanda ba zai iya misalta halin da shi ya tsinci kanshi a ciki ba. To, babbar magana na ɗan sanda ya ga gawan soja. Duka duka a nan za mu dakata, sai mu haɗu da kuwa littafi na gaba, wanda har kullum dai ni ne na kusa duk namiji wani shugaban bare bare na duniya.